Yauwa, bari muyi bayani kuma ta yaya ake fara neman discount, wato ragi, don ka siyo kayanka a cikin sauƙi kuma don ka samu ragi wajen sayan kaya ko ku samu ragi. So mataki na farko, mu sake shiga application ɗinmu. So in muka shiga, tun da wannan application ɗin muke amfani, wannan AliExpress, to sai mu danna kan shi. Bayan mun danna kan shi, gashi nan ya buɗe. To sai mu duba amma meye muke so mu saya. To ya danganta da abubuwa da yawa. Mun lura a saman nan, nan can sama akwai inda aka sa, gashi nan inda na danna kuka kalla, sai abin da ya shafi related to women ya kawo. Nan kuma sales, abin da suke hot sale, wato ake sayar da su da discount wayannan. Sannan nan kuma shine inda na danna. In na danna gefen can, electronics, wato abin da ya shafi kayan wuta. Wayanda suke sayar da su charger su waye waye, wayannan tarkacen nan su ta nan za su duba. Sannan abin da ya shafi accessories su ma haka ta nan za su duba su. Sannan jewelry, in ka zo ka kun kalla ga na su me suke da suna su warwaro waye waye wannan tarkacen sun nan. Na taɓa yin bidiyo ma akan wannan. So abin da za mu yi, mu ɗauka ma yanzu wannan muna so mu sayo shi kuma muna so mu samu riba da shi. To abin da za mu fara dubawa shine na ɗaya, bayan mun duba ya yanayin shi yake. Magana ta gaskiya, wannan is unique, yana da kyan gani kuma ya bambanta da normal normal da a kasuwa in ka je neman shi wahala za ka sha kafin ka samu. To lura da haka kenan, duk abin da in ka kawo ya bambanta da na mutane, in za ka tallata shi sosai to za ka samu sayarwa. Sannan sai mu duba bayanan da suka yi. A nan wajen suka ce shi ma idan muka saya, ku duba under shipping ɗin nan nan. Kun ga bayanan da suka yi, in muka saya sama da na ₦16,000 to za su kawo mana shi kyauta. Abin da kullum ya sa nake cewa in kana da ₦20,000 aƙalla za ka iya fara kalan kasuwancin nan kenan. Saboda akwai kayayyaki da yawa da muddin ka saya na sama da ₦16,000 to za a kawo maka shi kyauta. To tun da ko za a kawo maka shi kyauta in ka saya kenan, in ka saya na 20,000 za a kawo maka da shi kyauta. Sannan ku duba na UBA. Har yanzu dai a ƙasan nan akwai bayanan nan, pay with UBA ko 20% off, 20 USD off of 40 plus. Wato idan ka saya ka yi payment ɗinka da UBA, gaskiya ya kamata mu je mu buɗe UBA nan. Ni ma ina da shi amma na daina amfani da shi. Gaskiya za mu je mu buɗe. Idan ka yi amfani da UBA card, Mastercard ka saya, to duk abin da ka saya da ya fi na $40 za su rage maka $20. Automatic minus 20% kenan. Ku duba, kun ga akwai wannan kenan. Akwai magana mai kyau kuma zai kawo discount, ragi. To sai mu zo mu, in muka zo mu, bayan mun zo mu gashi nan muna dudduba abubuwan, muna dudduba, kun ga ga yanayin kayan. Misali ga related choice ɗin da ya zaɓi kala kala. In wancan ɗin shi bai maka ba, za ka kalla kalansu da yawa. Kamar yadda nake faɗa ko da yaushe, mu in za mu sayi kaya musamman AliExpress ba a yawan hardly, ni ban taɓa kallo an yi scamming AliExpress ba. To amma sai ka duba product review, wato menene bayanai akan wannan kayan nan. Su waɗanda suka saya a baya me bayanan su, me suka faɗa a kan shi? Shin sun saya abin da suke, sun samu abin da suke so ne ko kuma dai wani abu daban aka kawo musu? To a nan wajen in ka sauka ƙasa za ka kalla bayanai akan wannan kayan nan. Gashi nan kun ga yadda yake, kun kalla ga yanda yake zuwa abun shi da tarkace. Wannan dai kamar yadda nake faɗa abu ne da ya bambanta. Saboda haka idan ka kawo za ka iya sayar da shi a cikin sauƙi. To in kana tallata shi yanda ya dace, kana nuna how yanda yake ya bambanta da sauran. So kamar yadda muke kallo gashi nan. So mu ɗauka yanzu in muka zo mu kun ga muka ce to za mu kawo shi, za mu saya, sai mu zo mu shiga under, amma sai ku ga maganan da yake gaya mana. A nan wajen muka ce in muka kawo, sun ce mana idan muka kawo na sama da 16,000 ko akwai free shipping, za su kawo mana shi kyauta. Mun duba, to mu kuma a nan wajen mun saka za mu saya guda nawa. A nan ƙasa nan wajen sun ce ma guda tara kawai ya saura a shi play a shi store ɗin nasu. To idan muka je mu za mu iya adding to cart ɗinmu, ya so in muka tashi mun adding ɗin guda ɗaya gashi nan a cart ɗinmu nan. In muka tashi, to tunda muna so mu fara kasuwancin shi ne, kamar muna da 40,000 kuma in muka sayi na sama ₦16,000 aka mana kyauta, to sai mu kawo shi kenan mu saya kamar na kuɗin da muke da shi. Kun ga yanzu da muka cika ya haura na dubu, in muka shi nan a ƙasa zanen nan, wannan jan zane na ƙasan nan, in muka haura shi Muna ƙara sa guda ɗaya yanzu, to ya haura na 16,000 nan kenan za a kawo mana kyauta. To sai mu ƙara. Kun gani? To yanzu free shipping muke. To in muna so suka ce kuma mu ƙara, in muka sa tunda guda tara ya saura, mu sa za mu kawo guda takwas. Idan muka sa za mu kawo guda takwas. To kun ga yanzu mun saka za mu kawo guda takwas. Kun ga guda takwas da yawa. Wani lokaci wannan sawa da ake yi saura kaɗan, ai saura guda kaza ya ƙare. Kawai tsari ne na manipulation ne na kasuwa. Saboda ka yi sauri ka saya. In an ce saura guda biyar ya ƙare, kaga za ka yi sauri ka saya kar ka ga ya ƙare. So market kawai manipulation ne. Amma kamar yadda na faɗa, mu zo mu duba waɗanda suka saya, menene review ɗinsu, menene suka faɗa a kai. In har sun faɗi negative magana, to sai mu duba maganganunsu. To kamar yadda muke kallo yanzu a nan, wannan gashi nan a hannun wata ce yanda yake. That means wato wannan gashi nan haka za mu yi expecting nashi. Amma sai suka faɗi wani magana, kun gani ga yanda yake. Ba laifi tsakani da Allah a hannun mata yana yi musu kyau. Kun gani? So gashi nan yanda yake, amma kun ga sai ta ce a nan wajen, "No, it comes with a box then just like that, simple." Wato ta ce bai zo da wannan akwati box ɗin nan da yake sa yake kewaye da shi ba. Kun ga a nan ma an kun lura duka a cikin leda haka ya zo. Bai zo dai a cikin wannan box ɗin ba. Kun gani? Gashi nan. Shi ɗin ne amma bai zo a cikin wannan box ɗin ba. Ina box ɗin yake? Box ɗin da muke kallo a cikin akan kwalin wannan abun da ya zagaye shi nan, abun da yake cikin nan bai zo da shi ba. So amma kuma shi ɗin da shi ne. To mu ina ruwan mu, mu dama 'yan kasuwa ne, in ya zo a cikin can ya taimaka mana. Amma da bai zo ba hakan ba zai sa mu ce ba za mu kawo shi ba, tun da shi ɗin da shi ne, mu sayar da shi za muyi. To yanzu mun saka za mu kawo guda takwas misali. Da muka ce za mu kawo guda takwas, kun ga mun adding nashi ne a cart ɗinmu. Ga nan cart ɗin nan, kun ga gefen inda mutum yake account, under account can ƙasa gefen account ɗin nan gashi nan. To yanzu sai cart ai ko a gefen account misali ƙasan account. Gashi ina dannawa inda yake kawo jan nan ta can ƙasa, abubuwan da suke ƙasa, icon na can ƙasan nan. Gashi nan a cikin cart ɗinmu, kun ga muna da guda nawa? Guda takwas. Sannan kuma ya kama kuɗin da za mu biya tun da shi kaɗai muka yi marking. Kuɗin da za mu biya, za mu biya ₦41,000 ne mu kawo shi. To sai mu danna ga inda aka rubuta kan check out ɗin nan wanda ya ja. Kun gani? Nan wajen sai mu danna shi. Idan muka danna shi gashi nan ya kawo mana. Kun ga mun yi saving ɗin naira nawa? Mun yi saving ɗin naira, asalin shi ya kamata mu siya kusan 80,000 ne guda takwas ɗin. Kun ga za mu kawo shi a kan 41,000. To za mu yi lissafi nawa muke so mu siya. Wannan kawo wannan ba za a sake charges ɗinka ko ₦5 ba har zai iso Najeriya har wajenka. In ma a wata ƙasa kake na duk duniya, to in dai har ya zo nan ɗin nan ka kalla haka wannan total ɗin, kun ga a nan shipping free ne. Ko ina kake a duniya za su kawo maka shi, free shipping ne. To sai ka zo ka lura da wannan mataki na farko nan inda muka yi na farko, shipping address, a ina kake so a kawo maka, sannan wane suna. In kana so nan za ka shiga ka canja. Kun ga inda muka saka address na jiya, misali muka sa wannan anguwan kaza waye waye muka ce Bauchi, za ka iya amfani da shi. Sannan ka ba ka so kuma nan dai za ka iya saka address ɗinka. Address ɗin inda za a kai maka kayan. Misali kai kana Saudiya amma kana so a kawo maka Najeriya, to address ɗin wanda za a kawo masa a Najeriya za ka sa a nan, kuma ya zama kan number wayan nan nasa ne. Ta yanda in aka zo shi za a kira a kai masa kaya. Sannan ga nan shipping method. Kun ga shipping ɗin suka ce free shipping. Kun ga za mu yi amfani da free shipping. Me ya saka? Don ya samu sauƙi. Sannan items gashi nan guda nawa? Gashi nan muka ce za mu kawo guda takwas. Ya kama mana naira 40,000 da wani abu su guda takwas. Sannan abu ne da kamar yadda na faɗa is unique. Tun da a can za mu saye shi 5,000. A Najeriya ko ka ƙi Allah za ka sayar da shi 10,000. Sai dai in ka ga dama ka sauke, amma duk abun da ka saya a wajen nan kalan China ne, yawanci abubuwa da yawa in ka saye shi haka in ka zo za ka iya doubling ɗin price ɗinka. To idan muka ɗauka yanzu a Najeriya za ka sayar da shi 10,000. Kawai ka saka fixed price ɗinka ya zama ₦10,000 saboda capital ɗinka kaɗan ne kuma kana so ka samu riba da shi har ka ninka shi sau da yawa. To kun ga nan mataki na farko kenan inda za mu saka adadin da muke so In muka ga dama ma muna ƙara shi ya zama guda tara. In muka ƙara shi ya zama guda tara, kun ga ya kama ₦46,000 misali. Kun ga har yanzu dai bai shiga 50,000 ba. To mu ɗauka kun ga a store ɗin amma sun nuna ya ƙare a wannan store ɗin, sai dai in muka zo nan gaba mu saya a wani store daban. To mu ɗauka cewa guda taran ne. Nan wajen payment method, inda za ka biya kuɗi ne. Inda za ka biya kuɗi, za ka iya zuwa ka kalla katika da yawa, ka sa kati ko kuma ka sa nan kati ne. Kun ga Mastercard ne, wannan ma kati ne Mastercard. Sannan wannan nan wajen inda za ka sa katin ne. Za ka sa kati na farko, numban da suke gaban kati kaza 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 su za ka saka. Idan katinka ya fara da five ne ko five five three ne ko misali 53 Mastercard kenan ake ce masa Mastercard. Ana sakawa shine Mastercard. Idan kuma katinka da four farkon shi ya fara, to Visa ne. Visa ne shi, Visa da four yake farawa. Amma kar ka manta Mastercard cewa ne yana farawa da 53. Verve ma haka yana farawa da five amma shi 506 ne. To Verve baya aiki a nan gaskiya. Verve baya aiki. So ka yi amfani da Mastercard lafiya lafiya. Amma in ka yi dace wani Verve ɗin ma zai iya yi. Za ka iya gwada kalan Verve na Opay zai iya yi. To nan wajen sai ka sa suna. Sunan da yake kan katin da za ka yi amfani da shi za ka sa. Idan kati ba naka ba ne, to sunan mai katin za ka saka. Sannan nan wajen a jikin katin ne ta ƙasa bayan inda aka rubuta lambobi da yawan nan akwai wannan lokacin da zai expire, wata da shekara, sai ka rubuta. CVV wannan za ka saka shi bayan katin za ka juya akwai wasu lambobi guda uku misali kamar haka, sai ka saka su. Daga nan bayan ka saka zai wuce da kai sai ka biya kuɗin. Idan kuma baka da kati ana so ka yi amfani da koda Opay ne, za ka iya amfani da Opay, sai ka danna kan Opay. Idan ka danna kan Opay za ka biya da Opay, sai ka sa confirm. Bayan ka sa confirm sai ka ce pay now. In ka kai zai kai linking da Opay ɗinka, za ka yi sign in akan Opay account ɗinka, daga nan sai ka biya da shi. Kamar yadda muke kallo kun ga yanzu a nan wajen a ga bayanai nan, ga wato asalin abun 93,000 ne. Akwai discount da muka nemo ɗin nan, ya zama 46,700. So mun yi saving ɗin nawa? Ga nan ma mun yi saving ɗin 40 something naira. So ga coupon promo code. Wannan promo code ɗin za mu zo za muyi magana akan shi insha Allah. A nan dai shipping ɗin mu kun ga tun yana wannan muka dawo da shi, mun samu mun dawo da shi free. Daga nan yanzu sai mu sa me? Sai mu ce pay now. Idan muka ce pay now, wato mu biya yanzu, kun ga zai ɗauke mu taran taran. Allah ya sa dai Opay na ba kuɗi da yawa. Zai ɗauke mu zai kai, kun ga ya ɗauke mu ko za a caje mu nawa? 46,300. Kun ga ya ce AliExpress to Opay. Nan mutum za ka saka Opay ɗinka tin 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 number wayanka da Opay. In ka sa ƙasa sai ka sa password ɗinka. Bayan ka sa password ɗinka, daga nan sai ka shiga ka yi approving. Bayan ka yi approving ɗin transaction ɗin, daga nan shi AliExpress za su yi processing ɗin payment ɗin. Daga nan za ka kalla sun zara wannan kuɗin da suka saka a jiki. Idan suka yi zara, daga nan kayanka zai zama successfully ka saya. Sannan mu haɗu a class na gaba sai mu ƙara bayani.